Ministan harkokin tsaro na Najeriya Christopher Musa ya yi wata ganawa ta kimanin mintoci 30 tare da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka tattauna dangane da al'amura da dama da suka jibanci harkokin tsaro. Christopher Musa ya kuma ƙaryata raɗe-raɗin da wasu rahotanni ke yaɗawa na cewa ya yi murabus daga kan kujerarsa, inda ya ce bai yi murabus ba, kuma kasancewar shine ministan harkokin tsaro ya sanya ya zo ya gana da shugaban Najeriya dangane da nasarorin da ake samu a ɓangaren harkokin tsaro na ƙasar nan. Christopher Musa ya ƙara da cewa za su bibiyi waɗanda suka gabatar da wannan labari na ƙanzon kurege tare da tabbatar da cewa an gabatar da su a gaban kuliya don hukunta su. Christopher Musa ya buƙaci 'yan Najeriya da su gaba da ba su gudunmawa tare da tabbatar da cewa an kawo ƙarshen matsalolin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan.